Makawan ruhi, makawan ruhi, makawan ruhi, makawan ruhi. Makawan ruhi, makawan ruhi, makawan ruhi, makawan ruhi.
Me yasa mutuwa ta zo min a wannan ranar? Me yasa mutuwa bata zo min a lokacin da na shirya ba? Haba mutuwa, me yasa zaki haka? Mutuwa ta raba ni da ƴata Lantana. Kin tafi kin bani.
Ku tashi ku je ku yi sallah. Allah ya muku albarka. Ku shiga ɗaki ku yi sallah. Ya kare ku da dukkan sharri. In kuka idar ina ɗaki. Ya Allah, ka fitar da su daga cikin wannan halin. Allah ka kare musu da dukkan sharri. Allah ka musu muwafaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko da fita ta zai zama silar rabuwan aure na da shi. Zan fita na je na nemo gawa ƴata Lantana.
Makawan ruhi, cin zarafi ba shi ya kamata a yi wa ɗan adam ba, yayin da yake cikin rayuwa da bala'i da ba. Tausayi har da jin kai ga mai laifi bai zama kuskure ba.
Assalamu alaikum 'yan mata. Ina son magana da ku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mu jami'an tsaro ne. Ku kwantar da hankalinku. Wasu 'yan tambayoyi muke so mai muku.
Allah ya sa mu sani.
Ko kun san wannan?
La, kin gan shi can ma.
Yana ina?
Kun gani ga can yanzu ya sha wancan kwana.
Ku zo mu je, ku zo mu je.
Kin ga ban gan shi ba Khadija, kuma na ga lokacin da ya sha waccan kwana.
Kin tabbata kuwa shi kika gani?
Shi na gani mana.
Kina ji? Ina ne gidansu?
Nan baya yake.
Ok. Kuna nufin ba nisa gurin?
To me zai mu je gidansu? Ai za ku iya kai mu gidan ko?
Kun ga gidan nasu can.
Da Allah ba, me zai hana ki ɗan taimake mu ki ɗan mana sallama da shi ko yana nan?
Ok, to shikenan, bari in je.
Yau, mun gode.
Kin ga, da Allah ki sauyi ki fito kake da gida.
Ok.
Wai ke me yasa?
Abin da ake buƙata amma ki kina bullo da wata hanya. Shikenan, shiga gaban mu wuce gidan. A ba na buƙatar wani kuka. In kuka zaki mun sai yawwa mu tafi.
Amana aba ce mai wahalar riƙo. Mutanen kirki suna riƙe ta da daraja. Don haka, ki zama mai gaskiya da tsoron Allah akan amanar da aka baki. Ku kuma, don Allah ku yi haƙuri. Taho mu je.
Abokina, ka kwantar da hankalinka. Allah shi ne mai shin komai, zai isar mana. Ya haƙuri.
Haka ne abokina, amma ina cikin tashin hankali. Ina cikin tashin hankali.
Kar ka damu, wuce kawai.
Ki yi haƙuri. Gaskiya zan je na faɗa musu abin da na sani tsakanin Sadiq da Lantana.
Maimuna, baki da hankali ne? Za ki jefa kanki a cikin masifa ki hana kanki sukuni? Ina jiya miki wannan ranan.
Ki yi haƙuri ƙawata, gaskiya kawai zan faɗa.
Ina ganin ya kamata ki ƙyale ta. Ta gaya min abin da ta sani tsakaninta da Sadiq da kuma Lantana.
Wai ta yaya ma kuka haɗu da ita?
A cikin anguwa muka haɗu da ita.
Yayin da yake cikin rayuwa da bala'i da uku.
Kuka ba naki ba ne, kuma ba zai amfane ki da komai ba, face ya sa ki cikin matsanancin damuwa. Babu wani abu mai tasiri ga kowane ɗan adam face ya riƙa faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un idan wata musiba ta faru da shi.
Kasa faɗar kalmar nake saboda tsabar tsananin tashin hankalin da nake ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin musiba ce?
Kana nufin ka ce min na shiga halaka kenan?
Tabbas. Na ɗauka mutuniyar kirki ce. Hakan ya sa na yi ra'ayin in taimake ta. Ashe abin zai jawo min matsala.
In ka kuskuren taimako na yarinyan. Duk da taimako alheri ne. Amma ba kowa ke taimako a wannan zamanin ba. Wani shege ne.
Ba wannan ba. Yanzu menene abin yi? Kaga dare na yi kuma garin nan nake so in bari. Sannan kuma Umma ta ce mu ba ta lokaci ta yi tunani, ga shi har yanzu ba ta dawo ba.
Na san Umma tana nan tana nazari, tana tunanin abin da zai fi maka alheri.
Allah ya sa.
To amma su momi sun san abin da ke faruwa kuwa?
A'a, ba ta sani ba, domin ban samu damar shiga gidan ba lokacin da abin ya faru.
To kaga yanzu kamata yi a sanar mata da abin da ke faruwa, ko ita ma da wani abu da za ta iya yi.
Ba na so hankalinta ya tashi Muhsin.
Ina, ina, ya zama dole mu sanar da ita, kuma ko da mu sanar da ita ba, to jami'an tsaro za su sanar da ita, kawa kuma hankalinta zai fi tashi hakan namu. Ka gani?
Ba na so na sanar da ita, amma idan kana ganin kai za ka iya zuwa ka sanar da ita, shi kenan.
Kaga zan je in sanar da ita kuma nuna mata abubuwan da suka faru. Zan tabbatar mata da cewa babu sa hannunka a cikin wannan al'amari. Gaskiya.
Shi kenan Muhsin, na gode sosai. Allah ya bar zumunci.
Alaikum.
Me kika za kina cewa ƙofar gida?
Ka fara amsa min sallaman da na maka tukunna.
Mun ansa a zuciyarmu. Saura ke ki ba mu amsar abin da muka zo tambaya a wurinki.
Sai ka amsa min sallaman da na maka tukunna, sannan za a amsa mata ka.
To, tare da ki.
Kaga in sai na samu dama amsa maka tambayar da ka min.
Haka ne. Yanzu gaya mu, me kika tsaya kina cewa ƙofar gida?
Cewa na yi sai da ka biyo ni ƙofar gidanmu?
Aiki ne. Da ba aiki muke yi ba, ba abin da zai kama ƙofar gidanku. Sunanki Maimuna ko? Allah sarki. Mai suna Maimuna, kamar yadda aka sani, tana da kamala, tana da haƙuri, ta san ya kamata. Ah, Malama Maimuna, ba na so ki zama ɗaya daga cikin mutanen da Ubangijin Musa da Sulaimana zai yi fushi da su ranar gobe kiyama.
Kar ka yaudare ni, ka sa ni cikin damuwa.
Allah yana bayanki, kuma shi zai kare ki da dukkanin kowace irin masifa.
Haka ne.
Yanzu ina son dan Allah ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Ki sanar da mu abin da kika sani. Menene tsakanin Sadiq da Lantana?
Karki takwara, a so ba a jurewa haƙƙi makahon ruhi. Wayo ni kaina, yaya zan na shaida lakanin ƙauna so ne, ambatansa mai sa rai nishaɗi. Makawan ruhi, makawan ruhi. Na san so tushen da samaradi ne, dacen haka ya zam cikakken buri ne. Wanda ya yi rashin haka zai ta misali ne. Yawa gane a ƙangi mai wuyar sha'ani. Makawan ruhi fitarsa yana da wuya. Makawan ruhi, ruhi ne maka. Yau na zama sauna akan so ne. Wayo ni kaina, yaya zan na shaida lakanin ƙauna so ne, ambatansa mai sa rai nishaɗi. Makawan ruhi,